Saboda haka kuɗin da aka ba 'yan midiya an bani ba su ne matsalata ba. Matsalata ita ce duk wannan gwagwarmayar da nake, ashe wannan abin da aka fito aka ce gwamna ya ce a fito a wa 'ya'yansa abu, mu ba mu tashi daga 'ya'yan gwamna ba. Abin sai ya zama na cewar an zo ana yin sa na 'ya'yan mowa da 'ya'yan bora.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Abin da nake tafe da shi yau, na tashi daga bacci an kira wani a waya akan wai wata kalma da na faɗa cewar na daina ɗiban kuɗi na na zuba na kare gwamnatin mai girma gwamna Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. To magana ta gaskiya, na duba abubuwan da suka dinga biyowa bayan comment section, abubuwan da mutane suke faɗa. Kafin na ce komai, zan baka misali. Kai ne da mahaifinka a cikin gidanku, mahaifinka matansu huɗu, sai mahaifinka yana wani gari, sai ya ba da saƙo ya ce a tattara 'ya'yansa a gaya musu, a kuma ba su waɗannan saƙo. Da aka tashi, kowacce aka ce ta kawo list ɗin 'ya'yan ɗakinta. Kai yayanka da kake masa biyayya, kake bin sa sau da ƙafa, abin da ya ce da kai shi kake yi, abin da ya ce kar ka yi ba za ka yi ba, duk abin da za ka yi tare da shi kake yin komai. Da ya tashi zai yi wannan list ɗin sunayen gaba ɗaya, sai ya je wannan list ɗin sunayen babu sunanka a ciki. An zo an tara 'ya'yan mahaifinku, da aka tara su sai aka kawo takarda, kowa ya je ya saka lambar wayarsa ya signing. Da ka tashi gaba ɗaya ka duba takarda, a cikin jerin 'ya'yan babanka babu kai a ciki. Wannan wan naka ya maka adalci?
Amma injiniya, wasu
A'a, fara bani amsa, wannan wan naka ya maka adalci?
To wannan
Wanka ne fa shi kake bi, ya maka adalci?
Masu kallo sai su baka amsar wannan tambaya. Amma ina ganin abinda mutane suke faɗa cewar wannan tafiya dan Allah ake yi. To me yasa ba za ku yi haƙuri a yi tafiyar dan Allah domin a kawo ci gaba a jihar Kano ba?
Ni a tafiyar Kwankwasiya wani ya gaya min dan Allah? Annabawan da Allah subhanahu wata'ala ya aiko, wani an kwakule masa ido, wani ya shiga cikin bishiya aka yanka shi, wani aka kashe shi haka kawai, wani aka ƙona shi, wani aka mai waye, ba dan komai ba saboda sun yi wannan gwagwarmayar ne saboda saƙon Ubangiji ya ishi al'umma, mu zo mu yi addini, rayuwar mu ta kyau. Wannan ta sa muka zo gidan nan a koda yaushe yaƙi muke da manyan 'yan kasuwa ko manyan masu kamfanonuwa da suke fitowa suke kantafi da rayuwar al'umma. Muke zuwa gidan nan muke kare gwamnatin mai girma Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, muke fito da irin matsalolin da al'umma suke ciki saboda a sama musu sauƙin rayuwa. Me ya kai wannan yin aikin Allah a gwamnatin Kwankwasiya? Ni ina ganin wannan talla da muke da rayuwar mu, ko ba yau ba, ko wataran ko tare mu aka yi a hanya aka illata rayuwar mu, in dai akan wannan layin ne da muke kare muradun talakan da ba shi da ƙarfi, ni ina ganin shi kansa iya wannan aikin Allah ne. Wasu marasa ilimi daga cikin Kwankwasiya, jahilan ciki, abinda suka ɗauka yin Kwankwasiya don Allah shine kawai ko zuwa kai ka nemi shawarar wanda yake bin ka yake ma biyayya, ka ce matar can fatawa kashe ta zan saboda bana ƙaunarta, shi gani yake biyayya ita ce ya ce kawai kashe ta, shegiya, mu ma ba son ta muke ba. Amma biyayya ta gaskiya ta tsakani da Allah ita ce duk yadda ka kai da son mutum, idan ka hango wani abu wanda ake yin kuskure, ka fito ka faɗa domin a gudu tare a tsira tare. A gwamnatin nan, ina zuwa don Allah, a gwamnatin nan, nan da shekara 3 zuwa 4 ban sa ran a yi min mukamin komai ba. Ina so al'umma su sani ba akan mukami na fito ne rigima ba. Mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, a lokacin da ya ce a tara 'yan rediyo a tourism a zauna da su a jiya, aka yi lokacin da kafin a kafa gwamnati ana ta yaƙi kamar rai zai fita. Bayan an kafa gwamnati kuma an ji 'yan midiya da 'yan social media sun yi shiru a gurin, kowa ya tashi ya faɗi complain. Da wani ya tashi sai yake cewa magana fa ta rediyo slot ake biya a je a yi magana, shi yasa aka ji mu shiru. Kuma a baya an yi, mutane sun zuba kuɗin su, yanzu an kafa gwamnati babu wanda zai ɗau kuɗin su ya zuba. A take a gurin daga cikin waɗannan shugabannin wakilan gwamna akwai wanda ya ɗauki ₦500,000 ya bayar. Ba cewa ya aje a ci nama ko a sha lemo ba, cewa ya inda za a biya slot a je a biya slot, a je a kare mutuncin gwamna. Waɗanda suke siyan data su zuba a wayarsu su ma su je su kare mutuncin gwamna. A matsayina na wanda nake shiga kafafen yaɗa labarai na siyar da rayuwata, ba a taɓa biya mun slot ɗin ₦5 ba, kuma ba cewa ne na gaji da biya ba.
Ina so na nuna mai girma zababben gwamna jihar Kano cewar idan ya ɗauki kuɗin slot ya biya shugabanninmu waɗanda suke wakiltar mu a ɓangaren media, to mu ba biya mana ake ba, amma mun san waɗanda suke zuwa suke biya wa mutane kuɗin slot, kuma zan kama maka sunansu. Ba mu sani ba waɗanda ba sa zuwa su biya wannan kuɗin, ko gwamna ne ya ba su ko kuma bai ba su ba, Allahu alam, ba mu sani ba. Saboda haka wannan gwamnatin da muke yin ta, so muke a gudu tare a tsira tare. Ka fuskance ni ko?
Wasu sai su ce ko gajen haƙuri kake tunda tafiyar fa yanzu aka fara.
Alhaji, ba gajen haƙuri ne ba. Mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, kamar ne yadda na gaya maka, kullum ba shi da wani buri. Abin da yake buƙata shine mutanen da suka fito suke kare mutuncinsa, ya za a je a kare mutuncinsu? Idan masu kare mutuncin gwamna sun kai mutum 1000, ba da mutum 1000 zai zauna ba. A cikin waɗannan mutanen akan zaɓo wasu masu amana, adalai, waɗanda za su fito su jibanci lamarin waɗannan ragowar 'yan uwan nasu. Alhaji, da ɗan rediyo mai saka ID card wanda gwamna ya masa mukami da wanda bai da ID card, duk sunansu ɗaya ne. In aka ce a tara ɗan Kwankwasiya a sa mai duka mai shiga rediyo, yadda za a lakaɗa masa na jaki, kai ma haka za a yi ma. Idan aljanna za a saka shi, kai ma haka za a saka ka. Amma an ba ku mukami ne ba don komai ba, domin ku kare mutuncin mutanen da suke akan wannan system ɗin. Zan fito in kama maka suna mai girma babban Alhaji Sagagi. Magana ta gaskiya, abin da aka yi min ban ji daɗi ba, ko kuma abin da kai min ban ji daɗi ba. A tafiyar nan na maka biyayya sau da ƙafa. Idan na ganka bana baka hannu sai na durƙusa, ba haifa ta kai ba. Idan na ganka bana fitowa in yi magana gatse gatse, binka nake ina rinƙufa kaina kamar ina bin ubana. Ba wani abu ya sa ba. Alhaji Isiyaku Awwalu ɗan kwangila shi ya ce na bi ka duk abubuwan da za a je a yi, a tafi a je a kare mutuncin gwamna tare da ni. Ana gobe za a yi wannan taron, na haɗu da kai a cikin gidan gwamnati lokacin da na je gurin shugaban fadan ma'aikatan gwamnati, muka tattauna da shi akan al'amuran abin da muke yi wanda ya shafi siyasa. Ka ce mun gobe na zo gurin taro, na zo gurin taro gobe za a gana da 'yan midiya a ofis ɗin mai girma Jamilu Ɗanbatta. Ka ce kada a yi African time, ƙarfe 10 za a zo gurin wannan taron. Muka tattara, ka ce na kirawo ragowar waɗanda na san muna da clique da su. A lokacin da na zo na shiga wannan ɗakin taro, abin baƙin ciki, abin takaici, ya za ka zo cikin tsakiyar kasuwa ka kwance min zani, sai mun koma gida ka ce za ka ɗaura mun? A zo a kawo list ɗin takarda a jere gaba ɗaya, na duba list ɗin takardar nan gaba ɗaya ta ban ga sunana a ciki ba. Abin da zai baka abin haushi, abin da zai baka abin takaici, wata fa tana gefe mai goge-goge a cikin shagonta, ɗan goge-gogen shagonta, saboda kawai an hango wani romo ne gwamna zai bayar, ta fito ta tsaya tsayin daka sai da aka sa sunansa. Na biyu, mutanen da suka zo daga wasu ƙauyuka, rigar su duk ƙasa, ƙafarsu duk ta yi jajir. Waɗannan idan ka ce ga 10,000 ma su shiga rediyo, na rantse da Allah sai dai su je su sai buhun dankali su ci gaba da kasuwancinsu. Amma haka aka zo aka ɗauki sunansa aka fito aka sa. Ba rashin ba da kuɗi shine matsala ta ba. Mai girma Jamilu Ɗanbatta bai ji daɗin abin da aka yi mana ba, ya ɗauki kuɗi ya ba mu. Yadda aka ba wa kowane ɗan rediyo haka aka ɗauki kuɗin nan nima aka bani. Amma abin takaici, abin haushi, ta ya za a yi gwamna ya ce a haɗa masa 'ya'yansa, kai kuma kawai ka tashi a matsayin mai kallo a bayan taga? Wannan babu adalci. Biyayyar da na fito ne mai girma babban Alhaji Sagagi, magana ta gaskiya na yi da na saninta, da na sani ban bu ba.
Injiniya, kada ka ɓata rawarka da tsalle, watakila a gefe guda ana can ana ma wani shiri wanda za ka.
Na ɓata rawata da tsalle, na ɓata ta da adungure, har filinkin din na yi. Ba na buƙata a gyara sunana, ba suna ne matsalata ba. Ina gaya ma, lokacin da rigima ta taso a cikin Kwankwasiya Media Forum, rigimar cire babban Alhaji Sagagi daga shugabanci, ni na dinga yawo kafafen yaɗa labarai ina mai tabbatarwa da duniya cewar ana yaƙar babban Alhaji Sagagi ne saboda ya ɗau alkawari ba zai ci amanar ɗan rediyo ba. An haska mana cewar ɓangaren Tanka Galadanci ba su da adalci, zaluntar mu za su idan muka bi su. Yau a cikin wannan al'amarin duk wani wanda ya bi Tanka Galadanci bai taɓe ba, duk wani wanda ya bi Alhajiji na Goda bai taɓe ba, duk wanda ya bi Anas Abba Dala bai taɓe ba, amma duk wanda ya fito ya bi babban Alhaji Sagagi babu wanda bai taɓe ba. Dan me zan zauna ina kare mutuncin wanda ba zai kare mutunci na ba? Al'umma su sani ba mukami nake ba, mukamin me nake nema? Ina da sana'ata, gyaran mota nake, albashin ₦200,000 a wata, na rantse da girman Allah ba zai riƙe ni ba. A sana'ata daga 1,000 abin da ya kai 500,000, 350, ban taɓa samun 600,000 a rana ba, amma wallahi a rana na samu 500,000. Babu wani mukami da zai zo ya razana ni in dai ba cewa za a yi kwamishina za a yi min ba, wannan kuma ban sa rai ba, bana wannan lissafin kwata-kwata. Amma ina so babu abin da yanzu ka ɗauko wannan yarinyar Murja a TikTok, a duniya mai ta fito take alfahari da shi?
Da gwamna ya tashi ya tsaya a gaban al'umma ya ambaci sunanta, iya wannan kiran sunanta da gwamna ya fi a ɗauki wani mukami na SSR a bata. Domin idan gwamna ya yarda cewa kai ɗansa ne ya kira sunanka, ya fi a ce an ɗauki wani abu an ɗauka an baka kasa a aljihunka. Saboda haka kuɗin da aka ba 'yan midiya an bani ba su ne matsalata ba. Matsalata ita ce duk wannan gwagwarmayar da nake, ashe wannan abin da aka fito aka ce gwamna ya ce a fito a wa 'ya'yansa abu, mu ba mu tashi daga 'ya'yan gwamna ba. Abin sai ya zama na cewar an zo ana yin sa na 'ya'yan mowa da 'ya'yan bora.
Me saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine ina so al'umma su sani ina nan a cikin Kwankwasiya, ba fita ne ba. Kuma cewa ne na daina ɗiban kuɗi na in kare mutuncin mai girma gwamna, ba don komai ba saboda mai girma gwamna ya gane cewar slot ɗin fa da ake biya ni fa ba fa ban ake ba, kuma ba ma na hawa. Da na zo na hau slot ɗin wani in kare mutuncin gwamna, ƙauna tare shi ta sa na sa gwaran ɗibi kuɗi na in zuba in kare mutuncinsa. Wannan shine abin da nake so in gaya duniya.